Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, jama'a da dama suna ta roƙon mu akan sirrin aljana Maimuna. To abin da ya sa mun kawo sirrin zobe na mallaka aljana Maimuna, wayanda suka samu suka yi ta karɓar kuɗi a gurinta suka mai da zoben ya zama na kahurjin na aurenta. To shi yasa ba kuɗin da suka samu ne ya ɓata mana rai ba, irin sharɗuɗɗukanta da suka amincewa na mu'amala na lalata da ita, to sun samu manya-manyan kuɗi. To amma dai mutane suna ta magana mu kawo sirrin aljana Maimuna, to gashi mun kawo. Kuma wannan sirri insha Allahu a aljana samun ɗaukaka ne. A maganar gaskiya dai ba zan ba da sirrin Maimuna ba domin sharaɗin da ke cikinsa, amma idan ba ku manta ba, na ba da shi ta hanyar da ba za ka shiga hallaka ba. Amma yanzu insha Allahu zan ba ku wurin da za ka yi ka kira aljana Maimuna, amma ba Maimuna ba ce, ita ma wata aljana ce. Idan mun bayar mutane da dama sun ta lalata da ita, to shi yasa mun ba da zobanta mutane da dama suka yi ta lalata da ita. To insha Allahu, amma ita ma wata aljana ce, amma tana zuwa da ababen tsoro. Karkace ba a sanar da kai ba, domin samun natsuwa ba a so idan ta zo ka firgita. Kuma ina so in ja hankalinku, hulɗa da rauhani ya fi hulɗa da aljani, domin mafi yawa daga cikin aljanu sai sun ɓatar da kai suke biya maka dukkan buƙatotinka, amma shi rauhani baya ɓatar da kai. Yanzu da yawan mutane a wannan gida a sanadin da suka fara hulɗa da rauhani a cikin waɗannan 'yan watanni ko 'yan satattaki, sun samu ɗaukaka mai girman gaske. Akwai malamai a cikinsu, akwai 'yan kasuwa a cikinsu, akwai masu sana'o'i kamar dai teloli da ƙananan masu sana'o'i da sauransu. Ba zan iya cewa ga adadin mutanen da suka mallaki wannan ba a cikin 'yan karatuttukan da muke da ɗan ƙaramin lokaci, adadinsu ba zan iya faɗa ba. Wasu sun samu rauhanai. Shawara dai ga duk wanda zai yi aikin, to ya zama ya yi bincike, sannan bai da wannan mummunan sihiri ko baƙin aljani, domin ba sa haɗuwa da junansu. To ga yadda za ake yin wannan wurdi. Abin da ake buƙata kafin ka yi, za ka ɗinka baƙaƙen kaya wanda za ka sa idan ka zo yin aikin. Za ka yi rawani da baƙin yadi, za ka yanka baƙar kaza, ka yi sadaka da wannan naman. Ana yin aikin ne a ɗakin da babu fitila. Za ka rufe ɗakin idan ka zo aikin, za ka samu ruwa ka yi alwala. Bayan ka gama alwalan shi, za ka shiga ɗakin, za ka karanta Suratul Jinni ƙafa 14, sannan ka samu turaren kamfani ka shafa a jikinka da kiraren kashafin rauhan. Za ka yi huɗubar arshe arshe, za ka fara wannan wurdi ƙafa 2444. Ya baka madu ya ƙaiɗishu tara ila makani. Haka za ka yi. To bi izinin lahi ta'ala, in dai kai wannan wurdi tun kafin ka wannan 2000 da wani abu ɗin, insha Allah ita wannan iska za ta zo, za ku yi duk maganganun da za ku yi da abubuwan da kake nema, insha Allah za ka samu gare ta. Amma muna ba mutane shawara da in za su yi abu su mallaki zoben mallakar rauhani ko hadimi ko jinni ko iska, ya fi sauƙi kuma ya fi alkhairi insha Allah, musamman ga wanda suke buƙatar kuɗi ko jari ko ɗaukaka ko shahara ko harkar magani. Da neman ƙarin bayani za a yi kira 08130010609 ko a kira 08034312138.